Tirƙashi. Raba Gardama ya zo gidan Presdo wajen Sumayya karɓar ɗansa, a gefen shi akwai su Amira da dai sauransu. Kamar yadda a yanzu haka bayan ya fito daga mota ne yake tambaya ina ne fat ɗin Sumayya. A lokacin ne Amira ta ce bari na je na duba yayana. To wucewar da ta yi ne kwatsam sai ga Presdo shi kuma ya fito daga gidan nashi. A nan ne suka yi wani kallon kallo. Nan take kuwa Presdo ya buɗe baki ya ce me ka zo yi gidana? Nan ne Raba Gardama yake ce masa na zo ne ba don komai ba sai don karɓar jaririna a wajen Sumayya, saboda a yanzu haka ta yaye shi. Don haka kuwa dai sai ku biyo ni domin ku ji irin cakwakiyar da take faruwa bayan Raba Gardama ya zo karɓar jaririn. Domin Sumayya dai cewa ta yi ba za ta iya rabuwa da wannan ɗan ba, domin ita da Presdo sun yi matuƙar sabo da shi kuma yana ɗauke musu kewa sosai. Sannan ta ƙara da cewa ba ma iya wannan ba, idan aka ga ta ba da ɗan nan sai nan da shekaru 7. Bayan sarki ya samu labarin nan ne ran shi ya ɓaci sosai. Don haka kuwa sai ku biyo ni domin ku ga cakwakiyar da take faruwa. Amma dai kafin nan muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like, mun gode. Babu shakka Raba Gardama a lokacin da ya faɗa wa Presdo wannan magana, Presdo ne yake ce masa kuma shi ne za ka shigo har cikin gidana ka faka motar ka ba tare da neman izini na ba? Ya ce tabbas dan na yi hakan ban yi laifi ba, amma shiga ɗakin ka ne kai da matarka ne san na yi laifi. Yanzu haka na tura 'yan uwana mata domin su je su duban inda kuke domin na je na karɓi ɗana. A nan ne Presdo ya ce what? Babu ruwana da su ɗin suwaye, dole ne sai sun nemi izini. Ya juya zai koma zuwa ɓangaren shi inda ya baro Sumayya. Nan take Raba Gardama ya biyo su a baya. Bayan Presdo ya shiga ɗakin ne kuma shi ma Raba Gardama da su Amira suka shiga ɗakin. To a nan ne fa aka yi ta tayinta inda ya ce ya zo karɓar jaririn shi domin a yanzu haka satin ki 3 ma da yaye wannan ɗan na hannunki. Sumayya ce ta buɗi baki inda take cewa koma dai kwana nawa ne, ni dai wannan ai bai dame ni ba, sannan kuma babban abin da ni yake damuna a yanzu shine wanda zai raba ni da ɗan nan. Sannan ta ƙara da cewa ta ce tabbas zan baka ɗanka kamar yadda ka buƙata ya je can ya mulki garin da kake burin ya mulka. Amma kuma a cikin maganar da Sumayya ta yi, ta ƙara da cewa Raba Gardama cewa idan kuma ya ga ta ba da wannan ɗan to gaskiya ya yi haƙuri sai bayan nan da ya cika shekaru 7 a nan ne za ta iya ɗaukansa ta bayar. Raba Gardama ya ce ba zai yadda ba. To a nan ne aka yi ta cacar baki tsakanin su Amira da su Raba Gardama da Sumayyan. A ƙarshe dai Raba Gardama ya ce wa su Amira su biyo shi kawai su koma gida. Bayan komawa su gida ne suka faɗa wa sarki duk abin da ya faru tsakaninsu da Sumayya. Sarki ran shi ya ɓaci sosai, sannan ya ce daga yau za su ɗauki tsatsauran mataki a kanta tunda ta nuna ita ma jarwiya ce kuma mara kunya. To dai masu kallon mu da masu sauraron mu wannan kenan. Sannan kuma duka duka mu ma anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta idan har wannan ya kasance shigar ku na farko da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blog.